Ana zargin gwamnatin Najeriya ta fara shirin yadda za ta tarairayo malaman addinin Musulunci, musamman daga arewacin Najeriya, ta haɗo kansu ta fara hidimta musu tun a wannan gaɓar kafin a kai zaɓen shekarar 2027, wanda yanzu haka shi aka tunkara bayan faɗawa wannan shekara ta 2025, kamar yadda ɗan gwagwarmayar nan Ɗan Bello ya zargi tare da bayanai daki bayan daki. Bari ku ji abin da ya bayyana.
Ga wata sabon makarkashiyar da ke tafe. A halin yanzu shugabanni na son amfani da malaman addini domin danne talakawa, kuma sak abin da ake shiryawa a halin yanzu kenan. Domin samun hujjar nuna cewa gwamnatin Tinubu da ke kan mulki na ci gaba da samun goyon baya a arewacin Najeriya.
Yanzu haka tana shirin yin wani taro wai shi Quranic Festival.
Me ake ƙoƙarin cimmawa? Za a gayyaci mahaddata Alkur'ani su 60,000, a zuba su a cikin babban filin taro na Abuja, a ɗauki hotuna da bidiyoyi. Za kuma a karɓi bayanansu domin amfani wajen yaƙin neman zaɓen Tinubu a wa'adi na biyu. Idan jama'a ba su yarda da sakamakon zaɓen 2027 ba, to za su iya nuna waɗannan hotuna da bidiyoyi na wannan taro ga Turawa yammacin duniya a matsayin hujjar cewa har yanzu suna da goyon baya a arewa. To magana da muke yi, har an riga an yi taro na shirya wannan abu a otal ɗin Lake Greenfield da ke Abuja. Ƙungiyoyin da za a gayyata sun ƙunshi Izala, Balalau, Kadiriya, Karibullah, Tijaniya, Sheikh Dahiru Bauchi. Ko yanzu haka ana taro kowane wata na malaman addinin Musulunci na arewacin Najeriya a birnin Kaduna domin su shawo hankulan jama'a su goyi bayan Tinubu a 2027.
Kuɗin mota.
Ƙananan malamai ₦200,000, manyan malamai ₦300,000. Kuma har yanzu fa da yawa daga cikin malaman nan suna korafi a bayan fage, suna cewa ba a cika musu alƙawarin da aka yi musu ba a lokacin yaƙin neman zaɓen Tinubu, a lokacin da yake ƙoƙarin ya zama shugaban ƙasa a karo na farko. Babbar tambayar a nan ita ce, su waye Tinubu ya wakilta domin su shirya wannan taro? Gashi nan. Mele Kyari, shugaban hukumar NNPC da kuma na hannun daman Tinubu a harkar tsaro. Wannan mutumin shine ummul aba'isin ƙarin kuɗin mai tun lokacin Buhari, kuma an tabbatar akwai hannun shi a matatun mai na ƙasashen waje da ke karya mana tattalin arziki. Ko kusan me ya ce domin ya yaudari malamai akan waɗannan manufofi? Ma almajiri ne mai ilimin addini. Malamai, ga kira na gare ku. Ko kusan yadda mutuncin da yawa daga cikin ku ya zube a lokacin da aka yi zanga-zanga? Ko kuma mahaddata Alkur'ani da ake ƙoƙarin yin amfani da addini a yaudare ku. Ku tuna cewa duk wanda ya wahala, wanda aka tozarta, wanda ya kwana cikin yunwa da tashin hankali, da wanda ya rasa ransa, da wanda ya samu karaya, in har waɗannan azzaluman suka ci gaba da riƙe mulki, to da alhakin ku. Saboda haka tambaya ta na ita ce, ta yaya za mu yi maganin yadda ake amfani da malaman addini da ma addini wajen goyawa shugabanni azzalumai baya, suna ci gaba da danne jama'a, suna saka jama'a cikin wahala? A rubuta ma cikin comment section.
Zargin da Ɗan Bello yake nan na yunkurin da gwamnatin Najeriya take yi yanzu haka na ƙoƙarin ta fara janyo malamai tare da dulmiya su cikin alkhairi domin dai shirinta na shekarar 2027 masu zuwa. Sai dai kuma yaya batun 'yan ƙasa Najeriya? Ina aka kwana? Menene ya faɗo tunaninku? Kuma kowane irin shiri kuke yi wa shekarar 2027 mai zuwa? Wannan da ya iya cewa wani mataki ne na wayar da kan al'ummar Najeriya, musamman talakawa masu dangwale, da ɗan gwagwarmayar Ɗan Bello ya fara saka ɗan ba don al'ummar Najeriya su fara gane tsakaninsu da malamai, musamman na addini. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.